Abubuwan da suke karya azumi suna da yawa. Ci da sha suna karya azumi. Idan mutum ya ci wani abu ko ya sha wani abu, yana karya azumi. Haka nan jima'i yana karya azumi. Idan mutum ya jima'i, sai ya rama wannan yini da ya ɓata, sannan kuma sai ya yi kaffara, sai ya wata 2, sai ya azumin wata 2 cikakku masu bin juna kuma. Sannan jawo amai, mutum ya jawo amai da gangan shi ma yana ɓata azumi. Sannan haka nan fitar jinin nifasi ko jinin haila, wannan shi ma yana ɓata azumi. Haka fitar maniyyi ta hanyar sha'awa shi ma yana ɓata azumi. Haka nan ainihin wato yin ƙaho shi ma yana ɓata azumi. Da duk abin da yake da ma'ana ta ci ko ta sha, ma'ana yake da ma'ana daidai da ci ne ko kuma sha ne, ko da ba ta ainihin baki ba ne ba, shi ma yana ainihin wato karya azumi. Wallahu ta'ala a'lam.